Shafa'atu ta samu zulumi, ta samu zulumi, Shafa'atu ta samu zulumi.
Wayoni ya wayoni duniya, Shafa'atu ta samu zulumi. Ta dame mu dukkan mutan gari, ta ce kowa ba za ya rayu ba. Wayoni ya wayoni duniya, Shafa'atu ta samu zulumi. Ta dame mu dukkan mutan gari, ta ce kowa ba za ya rayu ba.
Kuma mun zo gurin shi. Da kuwa ƙara sallama da shi. Dan ku ƙara duba mana shi.
Wayoni wayoni duniya, kowa fiye ki tilas ya sha wuya. Shafa'atu ta samu a gaba, ta zama ta makar zumagiya. Mazan mu da mata take kisa, Shafa'atu yaran mu har manya. Rabana ba mu agaji, Shafa'atu ta samu fargaba. Gashi ba mu san me muka yi ba, Shafa'atu ta samu hallaka, ta karkashe ƙannena, ta sa na rashin abin da na Yanzu ni ban
Allah bai san da zuwa. Ya aiki la. Allah ya ƙara mana sa'a. Ina wuni? Na gajiya. Ya gida?
Ranka daɗe, lafiya haka na ga mutane a tsaye ba a musu shimfiɗa ba?
Ina fa lafiya? Ina maganin shimfiɗa a wannan garin? Ana cikin tashin hankali irin wannan.
Wato mai gari, abin da yake tafe da mu shine matsalolin da suke faruwa a cikin garin nan. To abin ya riga ya ci tura. Shi yasa muka wakilta Ɗanlami a matsayin wanda za mu ɗauki matakin nan tare da shi, kuma ya kasance mana jagora. To bai kamata a ce mun ɗauki doka da hannunmu ba. Shi yasa muka zo gabaki ɗaya da Ɗanlamin gabaki ɗayan mu, mu zo gare ka domin ka ba mu dama mu samu mu ɗau mataki akan abin da yake faruwa.
Gaskiya ne abin da ɗan uwana suka faɗa. A taƙaice, ba zai yiwu a ce muna zaune muna kallo a ce iyayenmu ana karkashe su kamar kiyashi, sa'annan kuma a ce ƙannenmu ba su da walwala a cikin gari, ba dama in mutum bai da ƙarfin zuciya ba zai iya fitowa ya yawo a cikin gari ba. Muna zaune muna kallo, kaga ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka shi yasa wayannan bayan Allah sun zo sun same ni, kuma ina da burin wannan abun a cikin zuciyata. Saboda me? Ta kashe min mama, mahaifiyata ta mutu, sa'annan ta kashe min kanuwata, sa'annan ta kashe min kanina. Ta ya za a yi muna kallon irin wayannan abun mu bar su? Ko da ba ta min irin wayannan abun ba, ni ba zan bar irin wannan abun yana tafiya ba. Amma dole da daɗi babu daɗi, ka san darajar na gaba da kai da kuma hukuma. Dole ne yanzu abin da ka faɗa da shi za mu yi amfani, ko dai ka san da hukuma a sanya za a yi. In kuma ka ga cewa ba za a kawo hukuma a ciki ba, mu mun sanya za mu yi tare da ita. Bayan da za a yi mu bari duk ko ina gawawaki daga kabunan can, gawa can, gawa can. Yau an kashe wani da safe, an jima da rana an kashe, da dare an kashe, sai dai a farka a waye gari a gawawaki a ko ina. Ta ina za mu bar wannan abin, mai gari? Saboda haka mu abin da muka zo neman alfarma a gurin ka, mazaunin mu na matasa da muke cikin wannan yanki naka na garin Yankashi, muna neman alfarmarka akan ka ba mu goyon baya 100% don mu kawo ƙarshen wannan algungumar yarinyar. Wannan shine kawai buƙatar mu.
Gaskiya ne, Ɗanlami.
Ko ba haka bane?
Haka yake, Ɗanlami.
To ina maganan wani hukuma? Gani akwai wani hukuma bayan ni ne? Saboda haka na ba ku izini, ku je ku neme ta duk inda take, ku ci mutuncinta.
Allah ya saka da
An gama.
Ku je, na ba ku izini.
Ranka daɗe, wai yanzu abubuwan da mutane suke faɗi a garin nan, kai ma kana ɗaya daga cikin wanda suke ba da goyon baya a kai. Mutane suna ma ƙaidaki, suna faɗa ma abin da lallai kawai kuskure ne, kuma kai ma kawo kai ka zauna. Wace ce wani Shafa'atu? Wannan ai bai dace a ce kai in sun zo su ma irin wannan magana kana saurara ba. Mutum ya amfani da tauhidinsa Allah ne kawai ke iya kashe mutum kuma ya raya shi. Ai ya kamata mu gane cewa Allah kaɗai shi ke rayawa kuma shi ke kashewa. Amma a ta wani maganar Shafa'atu a ta ruɗa mana kai, ina ganin ka wannan ya zo ya magana, wancan magana, duk su firgita ka. Ya kamata ka dawo daidai ka fuskanci abin da ya kamata mu fuskanta a wannan garin. Amma ƙaryar ƙaryar kawai ake gaya.
Ƙarya kake yi, amma kai duk yanda aka yi bako ne a garin nan, ka ce wai wata baka san wata Shafa'atu ba waye? To ga ta nan sai kashe mana jama'a take. Wannan gidan a mutu, wannan gidan a mutu, gidan mai garin ma an mutu, kuma yanzu ma duk inda ka shiga mutuwa ake ta yi, ta hana kowa yawo a garin nan. Don haka mu ba za mu lamunta ba sai mun ga ƙarshen ta. Allah ka kiyaye mu.
Ka bar wannan kawai. Ina ganin a cikin danginsa babu wanda aka taba, kuma in musulmi ne shi da ƙwarai, ko da ba naka ba ne ko makocinka ne, daga makocin ɗaya zuwa na 40 yana da haƙƙi a kanka, kuma kai ma kana da haƙƙi a kansa. Saboda haka mu mun san darajar addinin mu.
Gaskiya ne dan
Allah. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mu kuma za mu je mu ci gaba da shirye-shirye, mu sa ran za mu je mu aiwatar da wannan abu. Mun gode.
Muna tare da kai wa billahi ta bayanta.
Ku je duk inda ta ce ku ci mutuncin ta. Ai na ba ku izini. Iroro, ka je na ce.
Amma ni wallahi ni ba za ku je
Za ka haɗu da fushin hukuma.
Yaushe in shiga jeji yi mayafi a ni ba
Ni ya za a ce mutum kawai ana kirarin wani Shafa'atu, kowa da ƙarya da ƙarya a can zuwa ana faɗa ma amana kana biya.
Yanzu Shafa'atun ce ƙarya?
Shafa'atu ne da Allah kusa da hujja.
Iyali na ma yanzu ta kashe, Shafa'atun ce ƙarya? Ita ce ƙarya?
Kashewa shi da kuma kawai
To shi ke. To shi ke. Kai ma tafi, na sallame ka. Na sallame ka.
Maganar banza, maganar wafi, ko da yaushe Shafa'atu, Shafa'atun banza da wafi. Ita ne. Bari magani dai, amma ita ne fa.
Mai gida? Yaushe ka shigo haka da sauri sauri, mai gida, ko sallama ma?
Dole ki ganni ba, dole ki ganni a fusace. Abun ya ishe mu. Mace mace yayi yawa a garin nan. Wannan ya mutu, wannan ya mutu, mutuwa yayi yawa a cikin garin nan. An kashe Ibrahim, an kashe Ladi, an kashe kawai wanda ita ma mai miki kitso an kashe ta yau da safen nan. Sannan shi mai garin kansa, sirkinsa ma an kashe sirkansa. An kashe dan gidan wannan Sani mai doya. Mai anguwa ya ba mu dama duk matakin da za mu ɗauka a kai mu je mu ɗauka. Mu huta.
Duk abin da ya dace su yi ko kuma duk abin da ya dace ku yi.
Ai ni ne ma kan gaba.
Haba mai gida, ta gaba ban shirya ba. Ba inda za ka
Yanzu ke kin fi son in je in waye gari in dawo in zo in samu an kashe ki? Gara ni in je in tinkari matsalar nan. Saboda ba zan iya asarar ki ba.
Kai ma inda za ka je, mai gida, mu shiga kawai, gara mu shiga ciki mu
Allah ba nuri.
Malam Tanimu, ina so ma wata tambaya. Kar ka manta da kai da mai gari da waziri ku ne idan garin nan. Babu yadda za a ce yarinyar nan tana keta ko ina, tana irin wa'annan wannan ta'addancin, amma a gaba ɗayan ku a ce an rasa wanda zai tsaya tsayin daka a magance wannan matsalar. Sa'an nan na samu wayannan na yi musu magana, mun yi magana tare da su, kowa zai ce mun wai shi ba zai iya kwatanta mun yadda yarinyar nan take ba. To na tabbatar da cewa tunda har kai ka san komai kuma ka san duk shiga da ficen mutane cikin garin nan, dole za ka iya kwatanta mun wannan yarin, tunda an ce yarinyar nan ba aljana ba ce. To ba wanda ba ku sani ba a cikin garin nan. Shi yasa na kira ka saboda ka gaya min ya yarinyar nan take, tunda ita ba aljana ba ce, kun santa. Ina so ka gaya min gaskiya, ka faɗa min ya yarinyar nan take. Ina so in san ta ina zan ga yarinyar nan, yaya take.
Lalle ɗan mu muke garin nan, kai baka cikin garin nan. To yarinyar nan idan muka ganta, lokacin da muka ganta muna tsoraci a razani, mutum da yake tsoraci a razani ta ina zai gane kamannin ta ma har ya ba da labari ta ina? A tsorace fa aka ganta, a firgice.
Ka ji abin da yake faɗa.
To ai ni kaina ban taɓa haɗuwa da ita. Amma yadda nake jin labarinta, gaskiya ko mun haɗu ba abin da zan iya. Wallahi ba abin da zan iya.
Ai da kake gani, kar ka so ka haɗu da ita. Ka gani na? So biyu tana ƙure mun gudu. Kawai walƙiyar ta na gani. Ina ganin ta wallahi da ƙyar na sha. Don kar ka sake ku haɗu wallahi.
Bari dakata mun Malam Tanimu. Wannan fa abu ne, annoba ce ta riga ta shigo. Duk wani yadda za a fito a magance ta shine kawai, ba wani ɓoye-ɓoye, ba ta inda za a ce mu muna kwanciya muna bacci ana kashe mu sai ka ce babu da galihu. Allah subhanahu wataala shi ya halicce mu, kuma da ya halicce mu bai ce dan annoba ta zo mu kasa tunanin cewa ta ina za mu magance ta ba. Kawai sai mu kwanta muna bacci, kowa wannan yana jin tsoron ya fito, wannan yana jin tsoro, gari babu kowa. Tun da na shigo garin nan, tun da na kamo hanya, Sani kare da gani a cikin garin nan shi ma ya je ɗiban ruwa, shi din ma da ƙyar da ɗarɗar ya tafi burtsatse ɗiban ruwa. Haka ake rayuwa, sai a kwanta ana bacci. Bayan za a je a ce za a je a sanya zai ko a je cikin birni a sanar da hukuma da domin su shigo su zo su a sanya za a tayar da yarinyar nan. In tana ɓacewa shikenan a rasa wanda zai iya yin wani abu zai iya kawo ƙarshen yarinyar nan.
Allah mi, saboda wannan ka kira ni, to ni bari in tabbatar ma, saboda ina jin kunyar ka na zo. Da na san akai yarinyar nan ne ka kira, to ni ba zan zo ba. Dan a kanta yanzu za ta iya fitowa a nan. In dai a kanta ne ka kira ni, ya ma sunanta? To ni in dai a kanta ne ka kira ni ma da na To ta ina?
Sunan nata ma baka iya faɗa.
Shafa'atin?
Aiko ni zan wuce, dan yanzu yanzu nan ma za ka iya ganin ta ta zo gurin nan.
Da Allah ina ka ji da Allah.
Allah ranka daɗe, ni zan iya warewa.
Je ka da Allah.
Wallahi ni na wuce.
Ba ta nimu.
Ah, wallahi na wuce.
Ba ta nimu.
Za ta iya zuwa.
To ni ma fa in gaya muku fa yana da gaskiya fa. So bi ba za a yi na uku ba wallahi.
Dama ni ban ga. Saboda haka mu wuce.
Mu tafi, kai da kake tunanin za ka iya ka iya.
Wayoni ya wayoni duniya, Shafa'atu ta samu zulumi. Ta dame mu dukkan mutan gari, ta ce kowa ba za ya rayu ba. Wayoni ya wayoni duniya, Shafa'atu ta samu zulumi. Ta dame mu dukkan mutan gari, ta ce kowa ba za ya rayu ba.
Aliman. Aliman.
Manta nimu.
Da ka kana ta sauri. Ina ta magana baka ji.
Manta nimu, ka bari in ji abin da ke raina.
To mina ne kiran ka, ina ta magana, ina ta magana baka ji.
Yau wannan ya mutu, gobe wannan ya mutu. To yanzu abin ma ya ci tira. Sai dai ka ji yanzu wannan ya mutu, an jima wannan ya mutu. Ɗazu mutane nawa muka kai?
Mutum biyu aka kai.
To wa ya sani kuma an jima me abin da za ta haifar?
Gaskiya.
Wa ya san mutum nawa za su mutu zuwa an jima? Ba ta nimu. Wa ya san mutum nawa kuma za su mutu zuwa an jima?
Kai ni ma sanin zai yanka kaji. Ba zan zauna ba.
Ina baka labari. Ka san ni tun da na yi wannan wani barakatun ɗin nan da na yi na Lagos. Ina gaya ma ban sake waiwayar ba. Ka san ina can ko? Duk kwanakin da na motsa na dinga yi, na dinga yi abubuwan da na dinga yi a Lagos sai na gama to ai duk shirme ne. To menene yasa? Saboda ni gani ne kawai rayuwar gida ta fi burge ni, ka gane? To shi yasa na zauna na yi wa kaina faɗa da kyau da kyau. Ina laifin na dawo gida kawai. Da zo na ci gaba da harƙalla ta gida. Tunda duk wasu abubuwa da ke can ma ai za mu iya samu. Kuma ni tunda na shigo yau kwana 5 kenan ba ina ga ma hankali na ba a kwance ba. Na sha wahala saboda kullum ina gida ina kwance saboda wannan annobar da ke damu ma. Ina ga ma. To ni kuma duk garin nan in ba kai ba ne abokina da zan zo har na same ka da wani shawara da kai, gaskiya ban da wani abu. Mai ko wasu abun nan da zamu kawai irin tsare jikinmu saboda shafa'atin nan fa ina ga ma ba fa mutum bace ba fa kai tana juyawa ko mai ta juya, za ta iya zama akuya, za ta iya zama rago, a maciji za ta iya zama wannan shafa'atu, ta zama tsoho, ta zama yarinya. Ni shafa'atu.
Kai waye gaya maka? Ni an gaya min an ce shafa'atu mutum ce, ai ba
Mutum?
Mutum kamar ya abokina, kana ji, na fi kwana 5 garin nan. Kullum Shafa'atu, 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 Shafa'atu. Duk ta fi ta addabi garin. Ni fa na san abin da na gani nake gaya ma. Yasa ni dai yanzu abu ɗaya nake so ka yi min. Ni kawai yadda za a yi na samu wannan abu, ko da ba wannan takan ba, irin ta.
Na ce maka a duniya su biyu na taɓa cire wannan abun, kai kuma ka tambaye ni ka ce irin wannan. To bari mu gani in da yadda za a yi, misali ko waya ce a yi mu ji, amma dai gaskiya wannan a hannun kakana da ya mutu a hannun sa aka ce. Wannan a hannun kakana da ya mutu a hannun sa aka ce. Kawai da Allah ya samu dace, in Allah ya so da za a samu kaɗan.
To ni dai kullum muna tare, ko ba haka ba?
Kai dai in ka samu abin da ya kamata.
A'a. Yanzu abokina, dan Allah dan Annabi, nan da sati ɗaya a san yadda za a yi.
Ina ga duk ka rikice.
Abokina, Shafa'atu ce.
Ka taɓa ganin mutum ya mutu lokacin mutuwarsa bai ba?
A'a, ba haka bane abokina.
Kai zo mu
Ni dai abokina, dan Allah dan Annabi.